Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abokanai na, da fatan dai kowa yana lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Yau da cikin sabon bidiyo za mu nuna muku yadda mutum zai saurari message voice na mutum ba tare da wanda ya tura mai message ɗin ya fahimtar cewa an saurara ba. To wannan hanya dai hanya ce mai matuƙar sauƙi, saboda hanya ce gaskiya da kowa ma zai iya. To insha Allah ku bi mu har ƙarshe cikin bidiyon nan, kuma kada ku manta ku danna mana subscribe kuma ku mana liking. Ka zo ka yi haka. Yanzu bara ma shiga cikin WhatsApp ɗina, sai na tura message cikin ɗayan namba na ya so, sai daga baya na gwada muku yadda mutum zai saurari message haka. Yanzu gashi kamar WhatsApp ɗina GB, zan shiga cikinsa kamar haka. To ga nan dai na guda. Yanzu gashi WhatsApp ɗina gashi. To idan na shiga cikin WhatsApp ɗina kamar haka, yanzu gashi wannan namba gashi. Yanzu gashi wannan namba, gashi namba na zan danna kamar haka, sai na yi message. Idan na tura message so sai na je na saurare shi. To ma na kuskure ban shiga namba na ba. Yanzu gashi wannan namba na. Yanzu idan na shiga haka kamar haka, zan zo na tausa message. Zan zo yau. To gashi nan kuna ganin message, gashi nan na tura shi. Yanzu zan dawo baya. Yanzu gashi na dawo baya kamar haka. Zan zo na shiga cikin wani application gashi wanda ake ce ma DPC. Zan zo na danna kamar haka. Idan na danna kamar haka, yawa ina zuwa na danna nan ga tous les fichiers, zan danna kamar haka. Zan zo na tausa stockage internet, zan danna. To zan ja ƙasa ƙasa, zan ja kamar na nemo WhatsApp. To yanzu gashi wannan shine WhatsApp ɗina wanda na tura ma WhatsApp, wanda na tura ma message. Zan danna kamar haka. Ina danna kamar haka, zan zo media. To da na zo media, gashi nan kuna gani na zo media. Zan zo nan gani da WhatsApp voice note, na danna. Ina dannawa, gashi nan ga ya gwada min le 16 premier mois 2021, gashi nan na ƙasa duka. To shine ake nufin message ɗin da aka yi na yau. Zan danna kamar haka. To ina dannawa zan jawo ƙasa duka cikin message ka, saboda message shine na ƙarshe gashi. Ina dannawa zan je vocal ɗin da ne yau yadda ni shi, kuma zan nuna muku shi can saman WhatsApp ɗina. Yanzu gashi wannan shine message. To yanzu zan tura message ɗin cikin ɗan namba ta yi sai ku saurare shi can, kuma ba tare da na hau wancan WhatsApp ɗin ba, sai ku gani, sai na kunna muku. Yau kun gani message ɗin ya ƙare. Yanzu zan koma hakan ce na gwada muku. Yanzu da zan yi to gaba ɗaya, sai na shiga WhatsApp ɗina. Kuna gani gashi wannan shine ɗayan WhatsApp ɗina wanda na tura message ɗin. Yanzu gashi kamar haka. Kun gani shi, gashi message ko? To bari na kunna muku jiya da shi da wancan ɗaya ne. Yauwa, yanzu gashi message gashi na yi shi. To yanzu zan tura message ɗin cikin ɗan namba ta yi sai ku saurare shi can, kuma ba tare da na hau wancan WhatsApp ɗin ba, sai ku gani, sai na kunna muku. To yau wannan hanya ce za ka bi ka saurari message ɗin mutum ba tare da ya gane ba.